Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa inda muke karanta muku littafinmu na Auren Babban Mutum wanda Ummi Muktar ta wallafa. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Kana za ku iya yi mana comment da lambar ku tare da suna, ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a tare da lambar nan domin shiga group namu na WhatsApp. Mun gode. Fa'iza aka miƙe har da kashe ido ta ce, "Hi." Shi ma da walwala a fuskarsa ya ce, "Hi amarya, ya kike?" Sai da ta zaro ido gami da miƙewa tsaye ta yi rawa sannan ta ce, "Ina lafiya." Dariya ce ta kama su, su Mufi suna kallo yadda take wani narkewa kamar tana kallonsa. Ya ce, "Dama ba wani abu ba ne ya sa na kira ki, sai don abu guda ɗaya. Kin san cewa ba na son ki, amma sai da aka aura mini ki. Ina mai tabbatar miki da cewa tanadin da na yi miki na rashin mutunci da mugunta Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Fa'iza," yake ƙara gaya mata, "Fa'iza, irin adadin abubuwan da na tanadar miki, ke kanki ba za ki iya shirya musu ba." Fa'iza nan ta soma goge gumi, ta yi lamo tana jinsa. Ya ce, "Kina ji na?" Don kar su Mufi su gano yanayinta, ta yi saurin cewa, "I honey, ina sauraron ka." Wani murmushi Musayyid ya yi, ya miƙe tsaye gami da zura hannunsa cikin aljihu. Ya ce, "Idan har kina so mu yi rayuwa ta doya da manja, abu guda nake so ki yi. Abun nan kuwa ba komai ba ne sai ina so ki faɗa wa Momi sharrin da kika yi min watannin baya da suka wuce, ki gaya mata ba gaskiya ba ne. Kin yi ne saboda wani manufa taki. Idan har kika yi haka, to na yi miki alƙawarin ba ki duk wata kulawa da soyayya, zan ba ki duka wani jin daɗi da kike buƙata. I hope dai kin fahimci abin da nake nufi." Fa'iza ta saki ajiyar zuciya ta ce, "In dai haka ne babu komai." Musayyid ya ce, "Yes, idan kika yi hakan babu komai. Idan har kin faɗa mata na san za ta yi min magana, idan kuma baki gaya mata ba na san ba za ta yi min magana ba." Fa'iza ta shiga tunani, yo me dan ta faɗa mata, tunda dai an riga an ɗaura auren, ai babu wani abu kuma wanda zai sa a warware shi. Don haka za ta faɗa yanzu yanzun nan ma kuwa. Musayyid ya ce, "Kin yi shiru, ko baki shirya wa zaman namu ba ne? In kina son mu yi zaman doya da manja shikenan, kar ki gaya mata." Fa'iza ta ce, "A'a yaya Musayyid, zan faɗa mata, ko me kake so zan yi, bari na je. I love you." Ta kashe wayar tana ƙoƙarin sanya kaya. Wani murmushin mugunta ya yi ya ce, "Yarinya ba ki da wayo." A gaggauce ta bar ɗakin sai ɗakin Momi. A wani korido suka haɗu da Momi. Fa'iza ta ce, Dama gunki na zo." Momi ta ce, "Ni ma gunki zani, Daddy ya ce ku fito a kai ki, dare na yi." Momi ta yi maganar tana kallon agogon hannunta. Fa'iza kamar ta tambayi ina za a kai ta a daren nan, amma sai ta share, burinta kawai ta isar da saƙon da aka bata, wato saƙon Musayyid. Fa'iza ta tsuguna har ƙasa ta kama ƙafar Momi ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kwanaki na yi wa yaya Musayyid sharri wanda ba da gaske ba ne. Na yi haka ne kawai don na aure shi, amma wallahi ba shi da laifi." Baki Momi ta zaro tare da zara ido tana kallonta, ta sunkuya gami da kamo kafaɗarta. Fa'iza kanta na ƙasa. Momi ta ce, "Baki kyauta ba Fa'iza, ƙazafi ba shi da daɗi. Ko kin san laifin da mutum yake ji idan aka yi masa irin wannan abu wanda bai san da shi ba? Wannan wani abu ne mai ɗaci idan aka yi wa mutum, gaskiya baki kyauta ba. Na yafe miki, kuma babu wanda zai ji maganar nan. A raina ina mamakin ta ya aka yi Musayyid ya sauya a lokaci ɗaya, amma ina shakka a raina saboda a yadda na gan shi ranar. Ba komai, maza ki je ku fito tare da ƙawayen naki." Fa'iza ta miƙe cike da murna, ta yi mamaki da Momi ba ta mare ta ba ko ma kuma ta zane ta. To a haka kowa ya fito, ana tsaye a farfajiyar gidan har da Zara, don Momi ta ce ita ma sai ta raka Fa'iza. Har da su Ami, amma uwar amarya Hajiya Khadija ta ce ba inda za ta je. Fa'iza ce zaune a gaban Daddy da Momi har da mahaifinta da ma ummanta. Daddy ya ce, "Fa'iza."
Ta ce na'am ba tare da ta ɗago kanta ba. Sai kuma ya yi shiru. Abbanta ne ya ce, da farko dai zan fara da baki haƙuri domin na yi miki shishshigi wajen zaɓar miki mijin aure. Sai da gaban Fa'iza ya faɗi, cikin ranta tana cewa me ya kawo wannan maganar kuma a wannan lokaci? Dadi ya ce, tun ran da kika fara zuwa aiki Umar ya ganki kuma Allah ya ɗora masa son ki. Cikin ransa ganin haka ne ya taso ƙafa da ƙafa suka yi zance da muka yi zance tare da mahaifin shi. Ni kuma na amince. A yanzu ina so ki sani ba Musayyid aka aura miki ba, Umar ne mijinki. Wata zabura Fa'iza ta yi gami da yaye lullubin kanta ta soma kuka. Wallahi ba na son sa, don Allah kar ku min haka, mutuwa zan yi wallahi, ni yaya Musayyid nake so, wayyo ina na shiga uku na. Ta riƙa ihu tana zagaye akan gadon akan wajen ɗakin. Baki suka buɗe dukkaninsu suna kallon Hajiya Khadija, ta san halin 'yar tata, uwar haka ma sai ta yi. Da rarrafe kamar wata yarinya ta ƙaraso gun abbanta da Daɗi, ta kama ƙafarsu tana kuka don Allah su yi mata rai, idan aka ce da Umar za ta zauna ba da Musayyid ba, wallahi ita dai mutuwa za ta yi, ba ta shirya zama da Umar ba kwata-kwata ita a rayuwarta. Dadi ya kama hannunta ya ce, ki yi haƙuri, Umar na da hankali, me ya aibunsa? Ni na sani ba zai miki abin da ba kya so ba, tunda har shi ya ce yana son ki. Abbanta ya ce, haba Fa'iza, ban yi zaton haka daga gare ki ba, na ɗauka kowanne zaɓi aka yi miki za ki yarda da shi ki zauna da shi, ashe saɓanin haka ne. Bare Umar yaro kyakkyawa, ga su masu kuɗi, duk abin da kike so zai miki, don Allah 'yar lele kar ki ba mu kunya. A maimakon ta ji nasihar da suke yi mata, kwanciya ta kama birgima, wai ita in dai ba za su raba auren ba ita sai ta kashe kanta. Ran mamanta ne ya ɓaci, don haka ta zari wata wayar caja ta tsula mata. Fa'iza ta miƙe tana ƙanƙame jiki tare da kuka. Haba haba, ya za ki yi mata haka? Ai abun sai ya zama mata guda biyu kenan, da me za ta ji? Ai abun sai ya mata yawa, in ji Momi. Nan suka ci gaba da lallashinta, amma Fa'iza cikin ranta kamar ƙara zuga ta suke yi. Amma abun da ya fi mata ciwo, tona kanta asiri da ta yi wajen Momi na sanar mata da cewa sharri take wa Musayyid. Kenan dama ya san ba shi za a aura mata ba, shi ne ya haɗa mata gadar zare. Kai amma ya cuce ni wallahi, ta faɗa tana sa kuka. Tashinta suka yi, suka gyara mata fuskarta gami da rufe mata fuska, suka kama hannunta suka je waje. Haka suka tafi, Zara na kusa da Ami suna 'yar hira har aka zo wata unguwa ta masu dashi. Haske kawai kake gani kamar rana, kuma tsit sai kukan tsuntsaye. Tun a mota Fa'iza ke kuka, amma Umar da Musayyid sun gama da ita. Wani katafaren gida suka shiga, ya yi matuƙar kyau, fat guda biyu ne a gidan, sai mai gadi wanda bai bacci ba don ya san akwai abin da zai faru a daren saboda za a kawo amarya. Kowane ɗaki in ka duba gado ne a ciki, kuma adon kowane room daban ne, haka ma adon falon. Fa'iza tafiya kawai take har suka kawo ta wani ɗaki aka zaunar da ita suka shiga yi mata nasihohi. Ƙawayenta ko zaga gidan suka shiga yi suna cewa amma ya yi kyau, nan za ta zauna ne har Musayyid ɗin ya dawo ko kuma ya dawo ne? Mofi ce da Zubi ta ce to wa ya sani? Momi suka fito don tafiya gida saboda dare ya yi nan sosai. Nan ta tuna da maganar da Dadi ya ce kar a bar kowa a gidan har ƙawayen nata. Da sauri ta koma ciki don kiransu. Gaba ɗayansu suna zaune kan gado. Fa'iza kanta na rufe don ba ma ta son ta buɗe fuskarta saboda kukan da ta ci. Ummi ce ta ce shine kika manta tsiminki ko? To gashi nan yanzu dai karɓi maza ki shanye. Maza ungo ki shanye yanzu kafin angwaye su zo. Ummi ta miƙa wa Fa'iza, amma ko fuskar tata bata buɗe ba kuma ba tare da ta yi magana ba. Dariya suka sa, Bilkisu ta ce rabu da ita, Don Allah idan mun dawo gobe ma ga yadda tafiyar tata za ta koma. In baki wasa ba wallahi sai kin koma kamar agwagwa. Ihu suka sanya suna dafe ciki don dariya. Fa'iza ko kuka ta sanya wanda ya yi daidai da shigowar Momi. Nan suka nutsu. Ummi ta yi saurin jefa robar tsimin bayan gado tana gyara zama. Momi ta ce, "To maza ku tashi, ba wanda za a bari, dare ya yi." Ba musu suka tashi gami da ɗaukan dukan jakankunansu na hannu suna mai wa Fa'iza sai da safe. Fa'iza kuka ta saka suka fita. Momi ta zauna ta daɗa bata haƙuri gami da bata nasihohi. Momi ta fita ta barta a nan. Haka aka bar Fa'iza ita kaɗai a gidanta, sai ihu take har mai gadi ya jiyo ta. Tsaye ta miƙe ta yaye lulluɓin kanta gami da kama ƙugu tana kallon ɗakin. Komai ya yi, sai dai ba Musayyid ne zai zauna a ciki ba. A fusace ta nufi akwatunanta masu matuƙar kyau da tsada ta shiga fito da kayan da ke ciki. Wasu arnayen kaya ta saka ta fito, wato English wear, wanda da su gwara babu, su ta sanya. Rigar iya cibiya, wandon kwamini wanda ko rabin rabin cinyarta bai kai ba. Shi ta sanya ta yi fakin da kanta ta fito falo na uku ta zauna tana karkaɗa ƙafa. Sai ta nuna masa ita 'yar iska ce a gaban abokansa tunda ya yi kasadar aurenta. Phone ɗinta ta ɗauka tana kallon falon ta kowane saƙo. Tsaki ta saki ta ce, "Ga gida har gida, amma ba Musayyid ba ne. Amma Allah ya isa tsakanina da shi wallahi." Kuka ta sa wanda ya yi daidai da shigowar su Umar. Motoci ne suka shiga shigowa cikin gidan, dariya dariya suke suna tsokanarsa. Da gudu ta leƙa ta windo, nan ta hango shi ya ci shadda ash colour, an yi ɗinki iya gwiwa, ya yi kyau sai fara'a yake. Ga hanci har baka don fararen haƙoransa ne suka bayyana kuma suke haskawa, su suka ƙara haska masa fuskarsa. Sai ga Fa'iza ta saki baki tana kallonsa har phone ɗin nata tana faɗuwa daga hannunta. Sai da ta ga sun shigo ciki ta yi saurin rugawa da gudu ta ci kunu ta zauna kan chair tana karkaɗa ƙafa. Wani wanda ake kira da Jafar ya ce, "Wai ya na ga ku ne kan gaba? Sai sauri kuke yi, in ce ko kwa bari angon ya fara shiga ya yi mana iso ko?" Dariya suka yi, ɗayan ya ce, "In ban da abunka, ai duk amaryar duniya a yanzu tana can ƙuryar ɗaki, me zai kawo ta falo?" Umar ya yi dariya sosai. Kai Jafar ya ce, "Ka ga guy, shiga ka fara sanar mata, in ya so ka dawo ka tafi da mu." Hanif ta gefe ya ce, Kai fa matsalar ka kenan, a ko'ina sai ka nuna mana halinka na malinta, wai kai ustazi ko? To Allah ya kai mu aurenka, tun kafin ku shigo siyan baki za ku same ni a ɗakin amarya na zo zaman ɗaki. Dariya suka sanya Umar har da neman faɗuwa. Jafar ya taro ya ce, "Kaga za ka yi wa amarya asara ko?" Ya ce, "Dama halinka kenan, kaga Umar, fara shiga kai mana iso don na fara jin bacci." Umar ya murmushi ya shiga da sallama duk da ya san ba kowa a falon. Falon farko ya wuce, yana shiga na biyu ai Umar ido ya zaro ganin Fa'iza sanye cikin fitsararrun kaya sai jijjiga ƙafa take. Ƙafarsa na rawa yake nufarta, mamaki yake, anya amarya ce Fa'iza kuwa? Duk amaryar duniya ba za ta yi haka ba. Shi kam bai ma taɓa jin ko a labari ba. Tun kan ya ƙaraso gunta ta miƙe tsaye tana murguɗa masa baki har da tsaki, shi ko galala yake binta da ido kamar wani yaro. Cikin rawar murya ya ce, "Fa'iza, me zan gani don Allah?" Fa'iza ta ce, "Me ma ba za ka gani ba tun da kai karambanin aure na? Ai wallahi sai na nuna maka iya halina. Me ya hana abokan naka shigowa ne don su ga kalar macen da ka aura? Aikin banza kawai," ta faɗa tana jijjiga jiki. Umar sassan jikin nata yake kallo, take ya ji wata sha'awarta ya baibaye shi. Ya cire hula ya matso har gunta ya kafe ta da ido.
Ga mamakinsa shi ma kafe shi ta da ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Ya yi wani murmushi, ya shafi ƙugunta gami da mata kiss, ya sa hularsa ya fice. Ai tun da ya yi mata haka ta zube kan chair, jikinta ya yi mata sanyi har ta kasa aiwatar da komai. Umar cikin ransa ya ce, "To sai na yi maganin rashin kunyar nan taki, yarinya, bari na dawo." Yana zuwa waje ya samu su Jafar zaune a kan motoci suna hira, ya ce, "Guys, I'm sorry for the late. Wallahi ta yi bacci ne, so ina tunanin dai babu wata matsala ko?" Hanif ya furzar da ruwan da ya kurɓa a bakinsa ya ce, "Ka ji da shi, ko ma menene, guys, ku taho mu wuce." Dariya suka yi, Jafar ya ce, "My man, yau fa ranar ka ce, enjoy your first night." Tafawa suka yi suka shiga motocinsu, Umar yana masu yi musu bye yayin da mai gadi ya buɗe gate, ango Umar ya koma ciki. Umar mota ya koma ya ɗauko ledoji har guda uku manya wanda kayan lashe-lashe ne a ciki, sannan kuma ya yi hanyar ciki. Har yanzu tana zaune sai game take yi, ya yi sallama amma ko ɗago kai ba ta yi ba. Ya yi murmushi ya aje ledar a kan dining, sannan ya matso gunta ya tsuguna har ƙasa yana kallonta ya ce, "You are looking beautiful, my baby." Wani kallon raini ta yi masa ta ce, "Ko?" Ya shafa hannunta ya ce, "Yes, come and enjoy our beautiful day." Tsaye ta miƙe yana ƙoƙarin tashinta. Da sauri ta sa hannu ta tankwaɓe hannunsa ta ce, "Haba don Allah, kai wane irin kwarto ne malam? Na ga abun naka neman shiga shiga yake ya wuce makaɗi da rawa." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Ni ne kwarton?" Fa'iza ta riƙe ƙugu ta ce, "To da waye kai?" Shi abun ma dariya ya bashi ya ce, "Na ji ni ne kwarto tunda a gunki na yi kwartancin ai, ba a wani wajen ba ko?" "Kaga dalla malam, kaga malam, kaga don Allah ka ƙyale ni, ko don ka ga na yi maka shiru." To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa.